Ya fi abun da aka baka, to ka wulaƙanta abu mai daraja, ka zaɓi abu mummuna wanda shi ne duniya. Shi yasa wani malami ke kamanta cewa da za ka yi faɗa da mai mulki ko mai ka tafi da kai da kuɗinka bana buƙata, ka yi bakar magana ma, amma mai ƙur'ani ba za ka ce ka tafi da kai da ƙur'anin ka ba, musamman ƙur'anin ya zama shirban wa sala. Mahaddacin ƙur'ani ya zama mai ɗa'a, ya zama mai haƙuri. Kar ku zo irin wannan gurin a ta ɗawainiya da ku, a baku wurin zama, a kunna maku AC, a sa fanka, a ɗauki nauyin baku abinci, amma ku yi ƙorafi kan wani abun da bai kai ya kawo ba. Da yawa in an tara irin wannan taron za ka ga mahaddacin ƙur'ani wani sai ya ɗauko ti wai ya ce bai ji madara ba. Na yi kula da ciyar da ɗalibai wancan lokaci, akwai ɗalibin da ya ɗauko ti da safe ya ce mani wai gashi duba ka ga bai ji madara ba. Kuma wallahi aka yi sa'a, ni da zan sha tin a gida ba ko da madara na sha shi ba na fito. So sai na yi mamaki. Su mahaddacin Ƙur'ani ya zama mai haƙuri, ya zama mai ɗa'a, sannan ya zama mai tsoron Allah. Kai ya kamata a ga samfur na yadda ake tsoron Allah, saboda kai ke ɗauke da kundin musulunci kaf. Don haka ‘yan uwana makarantar Ƙur'ani, ku sani duk wanda Allah ya gwada ma yana irin wannan gurin, to hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi. Ku zama masu ɗa'a da biyayya ga tsare-tsaren da kuka samu, sannan ku yi ma malaman ku ɗa'a da biyayya, shi zai sa ku samu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba haka ba ne wallahi. Ba magana kishi, a'a, muna kishin jihar Zamfara ne, kada a ce an je babu Zamfara. Bara an yi ba Zamfara. Bara an yi musabaka ta Rabida babu Zamfara. To kun ga a ce Alƙur'ani yau an zo an yi hidimar Ƙur'ani, an yi wani abu na Alƙur'ani a Najeriya ba Zamfara ciki, ai abun bai cika ba. Da haka muka fatar a yan uwa, Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa, waɗanda suka samu halartar wannan abin da ya samu gayyato mutane ba, saboda abin ya zo kure. Amma babbar gayyata ranar Lahadi wadda za a zo ƙarfe 11 nan gurin a naɗa gwarzuwa da waɗanda suka ci kyaututtuka gwargwado dai a karrama kowa da kowa. Yanzu nan wurin zo ma sami nan wurin ya buga ma manyan mutane ya waya da dama, an gane ku, wa'anda yake su kawo contribution nasu kuma za su yi insha Allah. So kun ga wannan shi ne abin da ake so. In ka zo ga wuri ka ga cewa ga abin da ka kai, kai ma ka iyaka naka. Duk abin da za a tara nan wurin, misali ka ce an tara kuɗi ko wani in ci kuma da bayan ci, ka yi mutum wani adalci ba. Amma ba za mu fita ga wannan zargin ba, ba shi ne gaban mu. An gane ko? Da ka yan uwa dai almuhim a sanya ikhlasi da jin tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban wakilin kwamitin musabaka na Zamfara State, kuma babban DG Shari'a Research Zamfara State, akwai ciyaman na media na musabakar Najeriya baki ɗaya, akwai coordinator na musabaka na Zamfara State baki ɗaya, akwai coordinator na musabaka Gusau Local Government, akwai sakatare na wannan rabida, akwai Malam Nura MC na gudanar da wannan shirye-shirye, akwai manyan masu girma alƙalanmu tun daga shugaba mai girma Chief Judge na wannan musabaka shine Malam Murtaza Ali Dabari da Malam Hadi Mahmud Dore, ga Malam Nura Abubakar, ga Malam Mansur Shinkafi, Malam Kabir Darul Arqam, ga shugaba mai girma wanda yake bai gajiya a irin wannan hidima, Malam Ali Ma'az, ga Malam Munir, ga Malam Mustapha, tare da sauran 'yan jarida da media baki ɗaya da suke a wannan wuri, tare da sauran malamai 'yan takara da suka samu halarta, ga Malam Ibrahim Fari, memba ne na Rabida Zamfara State, da sauran ɗalibai baki ɗaya duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah maɗaukaki da ya nuna mana a wannan shekara za mu gudanar da wannan musabaka a matakin jihar Zamfara.
Da yake ba shi ne karon farko ba, mun sha gudanar da ita a wasu lokuta, saboda ƙurewar lokaci ko kuma yanayi na lokaci sai ya zama ba a samu gudanar da ita ba. An ɗan taru, an ɗan yi wata 'yan ƙwarai-ƙwarai tantancewa a taƙaice, an tafi an wakilci jihar Zamfara tsawon shekara 10. Alhamdulillah, wannan aiki ana nasara. Wannan musabaka a matakin ƙasa da jihohi ita ce musabaka ta 10 wadda ke ba a taɓa tsallake kowace shekara ba, tare da jajircewar ciyamomi da sauran hukumomi na ƙasa. Sai ka ga duk shekara an wannan musabaka, ko da gwamnatin wata jiha ba ta ɗauka ba, sai ga ita ƙungiyar ta yi fafutuka, ta yi ƙoƙari, ta je ta koma hedikwatar ta shirya ta da ke Kano. Tun ana yi college ta Hajiya Zahara na Nono, matar tsohon ministan gona na Najeriya, tun ana yin ta a wannan makaranta. Duk jihar da aka samu ta ɗauka sai a je a yi, in ba a samu ba ta ce a koma wannan makaranta a shirya ta a matakin ƙasa baki ɗaya. Kuma har yanzu haka ake. Alhamdulillah, bana Adamawa State ita ce ta ɗauki nauyin gudanar da wannan musabaka baki ɗaya. Kuma musabaka ce wacce ina so in ƙara jan hankali 'yan takararmu cewa ta bambanta da sauran musabakoki da suka gabata domin ta yi zahi. Jihar Adamawa ta ɗauki wannan musabaka tamkar musabakar ɗan Fodiyo babba wadda ake shirya wata shekara. Saboda haka 'yan takararmu, akwai ƙalubale gare mu da ku da malaman ku baki ɗaya domin jajircewa mu ga mun fitar da wannan jiha ta mu kunya a wannan participation da za mu je a jihar Adamawa. Alhamdulillah, ba zan cika mutane da surutu ba, kasancewar lokaci ya tafi, kuma wannan musabaka kwana 2 kaɗai aka ɗiban mata. Dan abin da nake so na ƙara jan hankali a kai shine cewa wannan musabaka za a zauna daga ƙarfe 10 na safe na yau da gobe zuwa ƙarfe 6 na yamma, wanda yake abincin rana a nan za a ci, in an zo za a zauna har a tashi. Muna fata insha Allah za mu samu kammala ta yau zuwa gobe Juma'a, Asabar a zauna a haɗa maki, ran Lahadi Allah ya nuna mana a closing na rufe wannan musabaka. Muna godiya ga sauran jami'an gwamnati da jami'an musabaka, kwamitin musabaka na Zamfara State, tare da ainihin goyon baya da ake ba mu ko da yaushe don mu samu gudanar da wannan aiki. Alhamdulillah, muna godiya ga duk wanda ya ba da tallafi a wurin wannan musabaka, da wanda ya alkawari, da wanda za su bayar nan gaba. Allah saka mu kowa da alkhairi. A gurguje, an ce jawabi na kaɗan gare shi, amma ina neman alfarma da afuwa sannan gabatar da coordinator na jihar Zamfara. Bayan shi sai Malam Nura Alƙali, ciyaman na media Najeriya baki ɗaya. A taƙaice minti ɗaya ɗaya ko biyu biyu mu sa albarkacin bakin su kafin mu ci gaba da abin da ya tara a wannan wuri. A karan kalla, bismillah, sai a yi a taƙaice kasancewar